Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado. Bayan sun gaisa da kyau, cikin rauni ta ce, "Babana, so nake ka sake raunana zuciyata da tsoron Allah." A sanye ya ce, samar da tabbatacciyar ɗabi'ar tsoron Allah da kuma inganta ta yana buɗe idanuwan zuciya akan wasu wasan shaiɗan. Sannan kuma ya kare mutum daga afkawa cikin komar shaiɗan. Shi kuma Alƙur'ani mai girma yana la'akari ne da imani, shine abu na farko kuma ginshiki domin dankwafe mamayar shaiɗan. Wani jigo daga cikin abubuwan da ake nasara akan shaiɗan da rundunoninsa shine tawakkali ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wato a ista'aza shi ma'anarsa na nufin neman mafaka ga Allah Maɗaukaki. Sannan yawan ambaton sunan Allah yana baiwa mutum basira kuma yana nesanta shi daga wasuwasi, ya kuma toshe ƙofofin da shaiɗan ke bullowa ta cikinsu. Don haka ki zamo mai yawan ambaton Allah, neman tsarinsa da kuma yin tawakkali. Hakan ne zai jefa wa zuciyarki tsananin tsoronsa a koda yaushe. Allah ya tsare minki. Cikin rauni da rawar murya ta amsa da, "Amin babana, na gode ƙwarai da gaske." Daga haka suka yi sallama, ya sauke wayar daga kunnensa, ya yi wa sikirin ɗin ƙuri da idanu. Nan da nan zuciyarsa ta afka cikin kunci, ya shiga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas yana ji a jikinsa akwai wata 'yar musifa da ta fuskanto 'yar tasa a gaba. Ya sani duk cikin 'ya'yansa Sumayya ta fi su zurfin ciki, da kamar wuya a ga ta zauna ta zayyane maka damuwarta. Cikin ransa ya ce, "Ya Allah, ka tsare min Sumayya da tsaronka, ka kare ta da kariyarka don albarkacin hasken Alƙur'ani mai girma." Sosai ta ɗan samu salama da sassauci a zuciyarta bayan sun ƙare waya da mahaifin nata. Amma har yanzu babu abin da ya sauya zani na san cimma burin mahaifin nata. Ta sani muddin ta kuskura ta samu matsala, to hakan na nufin samun matsalarta da shi mahaifin nata, domin kuwa a rayuwarsa ya tsani faɗuwa. Tuna hakan ne yasa ta yi saurin warware wata 'yar jakarta domin kwafe lambar Dr. Gana da ya rubuta mata. Ya ce idan lokaci ya yi ta neme shi. Dr. Gana kuwa a wannan lokacin yana kwance ne a saman makeken gado a Villa Hotel, yana jiran kira daga Sumayya. Tuni har ya shirya, ita kawai yake jira. Yana ganin bakuwar lamba ya yi saurin ɗagawa, muryarta mai zaƙin gaske ya riki dodon kunnuwansa. "Na shirya, yanzu zan kamo hanya, sai ka aiko min da room number ɗin." Cike da farin ciki ya gaya mata lambar ɗakin yana dariya kamar wani soko. Kate ta katse kiran ranta a jagule, sai istighfari take yi a can ƙasar ranta. A can bakin titi ta samu taxi drop har gaban hotel ɗin. A can Kaduna kuwa haka rayuwa ta dinga tafiyarwa Asma'u cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sosai ta yi wani irin kyawu gami da murza ƙibarta kamar ba Asma'un da ke kewar mijinta ba. Kamar kullum yamma zaune take a bisa saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falonta, sanye take cikin wata shaiɗaniyar rigar bacci wadda ta bayyanar da dukkan ilahirin jikinta a waje. Kasancewar Asma'u mace ce mai kyawun sura sosai, yasa rigar yayi mugun fitin ɗinta. Hannunta ɗauke yake da wani ƙaramin kofin glass wanda ta cika shi da sassanyar madara mai shegen kauri. Tana sha tana kaɗa ƙafafuwanta saboda yadda duniya ke mugun gara mata yadda take so. Wayarta da ke gefenta ce ta ɗauki ƙara, a wulaƙance ta kalli wayar saboda jin sautin wayar. Tabbas ta san Suleiman ne. Tsaki ta ja mai ƙarar gaske saboda yadda wani irin haushinsa ya cika mata ciki kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma can ta ɗauka tana yatsa na fuska ta ce, "Mijin mace ɗaya, ya aka yi ne?" Dan dariya Suleiman ya yi wanda ta bayyanar da mamakinsa ga kalmar ta ya ce, "Asmi, I'm sorry, dan Allah, kada ki yi fushi, kin ji baby na?" Bisa ga mamakinsa sai ya ji bata fashe masa da kuka kamar yadda ta saba ba. A can ƙasan zuciyarsa ya samu kansa da jin wani iri a karan farko a rayuwarsa tunda suka yi aure. Tabbas ya sani san baya kyautawa Asma'u kasancewarta mace mai ƙarfin sha'awa, amma a zahiri sai ya saki murmushi a karo na biyu ya ce, "Dama na ce bar na kira ki ne in ji lafiyar ki, baby na." Siririn tsaki ta ja wanda ba lallai ne ya ji ta ba ta ce, "Okay, to na gode." Ta faɗa hakan tare da katse wayar don wallahi ya ishe ta da shagen surutunsa. Aka rayuwa ta dinga tafiya, lokaci na shuɗewa. Asma'u da Bashir kuwa kullum ƙara kusanci suke da juna, abin har ya ci uban nada. Bashir ne kwance a saman jikin Asma'u, duk ya gama kosawa da jarabarta kamar zai sakar mata kuka. Ya kalli tsakiyar idanuwanta wanda suka kankance ya ce, "Anti, wallahi na gaji, don Allah ki yi haƙuri haka mana." San bata bari ya ƙarasa abin da yake son faɗa ba.
Ta haɗe bakin sauri ɗaya, sosai take kashe shi da wani shaiɗanin kiss wanda tun da uwarsa ta kawo shi duniya bai san irin wannan sample ɗin ba. Al'amarin da Asma'u ke gudanarwa ga Bashir ɗin zazzafa ne, wanda hakan ya ƙara ɗaga mazantakarsa zuwa cikakken ɗa namiji mai lafiya. Da zafi-zafi take aika masa saƙon nata, wanda hakan ya zame masa alaƙaƙai, dole shi ma ya fara mayar mata da martani cikin salo da ƙwarewa. Baka jin sautin komai sai na fitar numfashinsu. Zuwa yanzu shi kansa Bashir ɗin ta gama sauya masa akalar rayuwarsa, hakan kuma abu ne mawuyaci ya iya samun macen da za ta ɗauke shi a yanda yake in dai ba Asma'u ba. A duk lokacin da yake tare da ita, ji yake yi duniyar na juya masa saboda irin tagomashin alkhairin da yake kwasa a sassan halittarta. Wallahi zai iya cewa Suleiman ya tafka babbar asara da yayi wance kali da wannan gagarumar alfarma da yake da ita mai tarin alfanu a jikin Asma'u, don haka yake kallonsa a matsayin sakarai wanda ya rako maza duniya. Wata ranar Alhamis, tun da sanyin safiya Asma'u ta tashi cikin wani irin yanayi na rashin walwala gami da yawan faduwar gaba. Haka kawai take ji a jikinta tamkar wani mummunan abu yana shirin faruwa da ita. Aka ta fito harabar gidan sanye cikin wata doguwar riga maroon. Koya ta motsa kafarta sai gaban jikinta sun motsa. Idan ka kalle ta sai ka yi tsammanin da gayya take yin hakan, kuma san ba haka ba ne, yanayin tsarin halittarta ne a haka. Har wajen ɗakin Bashir ta je, sai kuma ta samu kanta da jin tsoron shiga ɗakin. Tana nan tsaye ya fito a bakin ƙofar yana taje gashin kansa wanda ya ɗan cika sosai. Singlet ne kawai a jikinsa sai wani ɗan gajeren wando wanda ya matse cinyoyinsa. Kafe ta yayi da idanuwa kamar yadda ita ma ta kafe shi da nata idanuwan. A wannan lokacin kowanne daga cikin su akwai abubuwan da yake sakawa game da ɗan uwan nasa, wanda su kansu ba su gama ƙayyade matsalar tasu da juna ba. Juyawa ta yi da sauri ta koma ɓangarenta, zuciyarta na wani irin bugawa tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Binta yayi da sauri yana kiranta har ya shige shi ma. A hankali ya isa gare ta ya tsaya yana kallon tsakiyar ƙwayar idanuwanta wanda ƙwalla ya cika ta tab. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta. A nutse ya kai hannu jikinta yana shafawa a hankali. Ajiyar zuciya ta sauke saboda jin yana so ya birkita mata lissafi. Duk yadda ta so kin biye masa dole ta saki jiki da shi suka fara aikata masha'arsu. A haka dai suka sake afkawa tarkon zina wanda a yanzu ta riga da ta zame musu jiki. Da safe wajen ƙarfe 10 jirgin su Suleiman ya sauka garin Kaduna, san bai kira wayar Asma'u ba saboda yadda yake so ya bata mamaki da dawowar tasa. Aka ya ɗauki hayar mota ta ɗauko shi tun daga filin jirgi har ƙofar gidansa. Da fara'arsa ya tura ƙaramar ƙofar gidan ya shiga. Kana kallon sa kasan yana cikin gagarumin farin cikin dawowar tasa. Cike da girmamawa mai gadin gidan ya tsugunna yana gaishe shi da sakin fuska. Suleiman ya amsa masa sannan ya ce, "Please Haruna, akwai kaya a motar da ya kawo ni. Ka buɗe masa gate ya shigo ku sauke kayan." Suleiman ya faɗi hakan cike da zumuɗin ya shiga ciki ya ga Asma'u. Da sallama ya shiga falon cikin takunsa na kasaita, kyakkyawar fuskar nan tasa ɗauke da yalwataccen murmushi wanda ta ƙara fito da sirtaccen kyawunsa. Suleiman ba fari ba ne sosai, irin mazan nan ne chocolate color. Fuskarsa a zagaye take wanda ke ɗauke da dogon hanci gami da manyan idanuwa. Yana da yalwataccen gashi sak irin na yankin Indiyawan Punjabi, shi yasa salon kyawunsa ya kasance na musamman. A fannin tsarin halitta da cikar zati kuwa san ba magana, domin Suleiman cikakken namiji ne irin mijin da kowace 'ya mace ke mafarkin samu. Wannan shi ake kira ga tsayi ga kuma kyawu. Yana shiga bai dire ko ina ba sai bedroom ɗinsu. Nan take ƙirjinsa ya wata irin bugawa da mugun ƙarfi saboda abin da ya yi arba da shi. A ɓangaren Sumayya kuwa saukar ta ke da wuya sai ga saƙon Dr. Gana ya shigo wayarta a inda yake aiko mata da lambar ɗakin. Gabanta sai bugawa yake yi, wai ta ce a yau za ta sa ƙafa cikin hotel da sunan aikata saɓon Allah. Wai ya zubilla, wani uban kuka ne ya kubce mata da sauri. Ta tattaro hijabinta ta toshe bakinta. A nitsa take tafiya kan nan nata a ƙasa, dan gani take yi kamar idanuwan kowa a kanta yake. Bata wani sha wahala ba, wata ma'aikaciya ta yi mata jagora har gaban ɗakin, kana ta juyo ta bar ta a nan tsaye tana tunane-tunane. Yanzu shikenan Sumayya, kin yadda ki zubar da mutuncin kanki da na gidanku akan kwalin makaranta? Daga yau fa idan kin sai da mutuncin nan naki, shikenan fa kin rasa ta har abada. Sumayya, gaskiya ki sake tunani. Wannan shine abin da kyakkyawan sashi na zuciyarta ke gaya mata, shaiɗanin kuwa cewa yake yi, kar ki kuskura ki yi wasa da damar ki, domin kuwa wannan shine zango na ƙarshe da zaki ƙare karatunki, kuma idan kika samu matsala baya zaki koma, hakan na nufin kin rushe dukkan burin mahaifinki a kanki kenan.
Yi maza Sumayya, kar ki yi kukan da na sani a ƙwararren lokaci. Da wannan mummunan huɗuban na shaiɗan wani sashe na zuciyar tata yasa ta samu ƙwarin gwiwa, ta sa hannu ta murɗa ƙofar ɗakin, fuska babu walwala, ta danna kai ciki. Gogon naku na ganin ta yayi saurin dirowa daga saman gado yana washe jajayen haƙoransa kamar wawa. Ya nufe ta yana faɗin, "Haba Sumi darling, ya zaki shigo wuri ko sallama babu sai ka ce wata kafira?" Wani irin kallo mai cike da tsana ta kwashe shi da shi tun daga kafarsa har zuwa katotan tumbinsa, kafin ta dire kallon nata akan tsamin fuskarsa wanda ta yalwatu da baki da kuma sarkin farfarin gemu da kasumba a hagu da kuma daman fuskar tasa. Taɓe baki ta ita ce, "Sallama ana yin ta ne a guri mai daraja, kuma ana neman aminci ne a wajen Allah zuwa ga mutumin da ke tsananin tsoronsa da kuma ƙoƙarin kiyaye dokokinsa, amma ba mutum fasiki kamar kai mai zuciya irin ta Fir'auna ba, mai cin mutunci da kuma keta haddin mata, wanda ko kaɗan bai san darajar 'ya mace ba alhalin mace ce ta haife ka." Hannaye ya sa ya toshe kunnuwansa sannan ya doka mata tsawa, "Ya ishe ki haka, ina fatan ba cin mutunci kika zo yi nan gurin ba ko?" Ya furta yana ƙara kusanto inda take, zuciyarta tamkar za ta fusgo waje tsabar bugawa, amma haka ta daure ta ce, "Har wani mutunci ne kake da shi? Ka sani yadda ka shirya cin nawa mutuncin a yau, haka zalika ni ma a shirye nake da in ci mutuncin ka da yayi saura. Yanzu zan nuna maka ta yadda aka yi na bambanta da sauran 'yan matan da ka ci zarafinsu. A yau zan kwatar mana 'yancin mu a wajenka kafin zuwa lokacin da zan gangaro kan sauran mazan marasa tsoron Allah kamar ka. Ka bani minti 10 kacal, idan har na gaza to na yi alkawarin mallaka maka abin da nake tinƙaho da shi wanda kake kwaɗayin samun sa akan araha. Yanzu dai idan akwai alƙalami da 'yar takarda ina so ka ɗauko, sannan ka yi shirin amsa tambayoyin da ba su wuce biyu zuwa uku ba." Baki ya wangale zai yi magana ta daka masa tsawa, "Ka yi abin da na ce, idan ba haka ba zan tara maka jama'a, kuma ka san dai ina da damar aikata hakan tunda har yanzu ƙofa a buɗe take." Ta furta hakan tana masa nuni da ƙofar ɗauke da murmushin ƙarfin hali. A sanyaye ya ja jiki ya koma inda briefcase ɗinsa yake. Ya buɗe ya ɓallo takarda daga wani booklet da kuma alƙalamin rubutu. Har yanzu tana tsaye ƙiƙam a inda take, ko kaɗan bata motsa ba, sai umarni take bashi, shi kuma kamar soko yana mata yadda take so don kawai ya samu ya keta mutuncinta. Ta ce, "Idan ka shirya zan so ma watso maka tambayoyi, kuma sharaɗin yarjejeniyar tamu ita ce, na farko wajibi ne ka rubuta tambayoyin da zan maka, sannan kuma dole ne ka ba da gamsasshiyar amsa akan wannan takardar. Ka sani idan har baka iya amsa tambayoyin yadda ya kamata ba, to kuwa babu kai babu cimma burinka a kaina. Shin ka amince?" Ya kalle ta ya ce, "Kwarai kuwa na amince." Ya bata amsa ba tare da wani dogon tunani ba. Kana ya ja katon tumbinsa gaban dressing mirror ya aza takardar a sama. Ya daidaita alƙalamin rubutunsa, zuciyarsa cike da fargabar irin tambayoyin da take shirin watso masa. Kallonsa ta yi ta ce, "Dr. Garba Gana, kana son ka aikata alfasha da Sumayya Ahmad Muktar ba dan komai ba, sai dan ka bata grade ko? To ina fatan ka tanadi doguwar katangar da zaka gina a tsakaninku da Allah domin kare yi ka tobara da babban laifin da kuke shirin aikatawa ko? Wannan shine tambaya ta farko a gare ka, sai ka bada amsa akan wannan takardar, kuma kar ka manta ka rubuta tambayar da na yi tun kafin ka bada amsa." Da sauri ya ɗago kai yana kallanta, fuska ɗauke da tsantsar mamaki ya ce, "Sumayya, wai me kike nufi da ni ne? Wani irin wasan kwaikwayo ne kenan haka?" Mur ta sha ta murɗe hannuwanta a ƙirji kafin ta ce, "Wannan ba wasan kwaikwayo ba ne, wasan zahiri ne wannan. True life yake faruwa, kuma malam kar ka sake interrupting ɗina. Ka amsa min tambayoyina na duba na gani, idan ka ci nasara kamar yadda na alƙawarta zan mallaka maka kaina kyauta, idan kuma ka faɗi shikenan sai ka haƙura ka haɗiye mai tarka. Sannan kuma wannan jarrabawar da na baka tana iya fita wajen duniya ta san irin halin da kake ciki. Idan kuma Allah ya ɗarsa min barbashin tausayinka a zuci, to shikenan zan iya rufa maka asiri." Katsai ta yayi cike da fargaba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba haka muka yi da ke ba Sumayya, mun yi da ke zaki bani kanki, sannan ni kuma zan baki grade ki wuce." Yana maganar ne zufa na tsatsafo masa, duk kuwa da cewar akwai sanyin AC. Gani irin tsoron da ke kwance a cikin ƙwayar idanuwansa, hakan ya sake baiwa Sumayya kaimi da kuma ƙwarin gwiwar abin da ta kudurta a rai. Lallai ita kanta ta san ta kaɗa hantar 'yan maza. Dole ne a yau ta sa Dr. Gana ya gane cewa idan shi a makare ya zo to ita sammako ta yi, idan a kwance ya kwana to ita a zaune ta kwana. Ma'ana dai sosai ta shirya masa. Dan yatsa ta saka ta datse leɓunanta ta ce, "Yi min shiru, an gaya maka kai kaɗai ne kake da sharaɗi, nawa sharaɗin bai tashi zuwa ba har sai da na tabbatar da na shirya maka. Don haka I'm very sorry da ya zo maka ƙwararren lokaci kaji." Ta kashe masa ido ɗaya, sai kallonta yake yi kamar soko, yana mamakin yadda a lokaci ɗaya yarinya kankanuwa ke juya shi, tana neman mai da kwakwalwarsa irin ta yara. Jiya ke yi kamar kwata-kwata bai ma taɓa yin wayo a rayuwarsa ba. Katsai masa tunani ta yi Ta hanyar jefo masa tambaya ta biyu mai tsayawa a rai, ta ce, Dr. Gana, a haifa ka haife ni, watakila ma har jika ka yi da ni, saboda ni kwata-kwata shekaru na 20. Da sauri-sauri ya ce, a'a, ban yi jika da ke ba, babbar ɗiyata ma ko 15 bata kai ba. Sumayya ta murmusa ta ce, da kyau, hakan na nufin dai ka haifi ɗiya mace. To Dr. Gana, tambaya ta nan ita ce, shin idan wani ya keta haddin wannan ɗiya taka, ya za ka ji a ranka? Na san da cewa ba ƙaramin tattali kake yi domin ka ga ka aurar da ita cikin mutunci ba. Dr. Gana, ka tuna ni ma ɗin ɗiyar wani ce, wanda shi ma burin ku iri ɗaya ne na ganin ya aurar da ni cikin mutunci. Ka sani ko baka haifi ɗiya mace ba, to macen dai ce ta haife ka. Kaga kuwa abar darajawa ce a gare ka. Sannan tambaya ta ta ƙarshe ita ce, ‘yan matan da kake ta mutuncin su ba a san ransu ba, yaya za ka yi da haƙoƙin su? Na san da yawa sun tsine maka, to wani tunani kake yi akan makomarka? Shin ka taɓa zama ka yi tunani akan gamuwarka da Ubangijinka kuwa? Wani irin mugun sanyi ne jikin Dr. Gana ya yi tun akan tambayar ta ta biyu, jikinsa ya mutu, ya kasa ci gaba da rubutun, sai digar hawaye yake yi. Izuwa yanzu kuma shashsheka kawai yake yi, wanda zai nuna maka alamun nadama ta soma shigarsa. Ita kanta Sumayya kukan take rerawa a hankali, sai ta ci gaba da magana mai cike da ɗacin rai da nadama. Ta ce, ai ba yanzu zaka soma kukan nadama ba, har sai zuwa lokacin da zaka fara girbar abin da ka shuka. Ka sani dukan abin da ka yi wa wani to a rubuce yake, sai an rama akan naka ko wani naka. Ka jira ka gani, ai ka haifi ya mace, kuma tabbas ita ma babbar jarrabawarta na jiranta ko ba jima ko ba daɗe. Waɗannan maganganu nata ya ƙara karyar masa da zuciya, ya ɓarke da kuka mai ƙara. Murmushin jin daɗi Sumayya ta yi na nuni da cewa an ci nasara akan abu. Kamun ta ce, yanzu sai mu yi abin da ya kawo mu don lokaci na tafiya ko? Cikin kuka ya ce, ba zan yi ba, ki tafiyar ki kawai, ba zan yi ba, wallahi ba zan iya ba. Dariya sosai abin ya bata, saboda yadda yake nanata maganar yana ɗaga kafaɗa tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Ta ce, ga dukkan alamu Sumayya Ahmad Muktar ta yi nasara akan Dr. Garba Gana, don haka na barka lafiya. Amma da za ka karɓi shawarata, da na ce ka bar kukan nadamar nan haka, don ba zai amfane ka da komai ba. Dole sai ya faru akan naka, don zina bashi ce wallahi. Ya ce, Sumayya ya isa haka, don Allah ki bari. Ya furta yana mai toshe kunnuwansa. Dariya ƙasa ƙasa ta saki tana tafa hannaye ta ce, to na bari, dama ita gaskiya ɗaci ne gare ta, kuma tunda na ga alamun nadama a tattare da kai zan barka da jarrabawarka, ba zai fita waje ba. Ya rage tsakaninka da mahaliccinka, amma ina so ka adana ta don wata rana za ka buƙace ta. Ta juya ta bar ɗakin da sassarfa, a yayin da ya bi ta da kallo hawaye duk ya ɓata masa fuska, ko menene ya tuna kuma oho, sai kawai ya bi bayanta da sauri, daga shi sai wannan gajeren wandon da singlet ɗin. Yana buɗe ƙofar ya yi hanzarin jawo hijabinta ta dawo da baya-baya babu shiri. Cike da masifa ta waigo za ta yanka masa mari, sai kawai ta ji a gefensa an ce Sumayya. A firgice ta waiga, idanuwanta suka sauka akan wanda ya kira sunan nata. Tuni hantar cikinta suka canja wajen zama, zuciyarta da hunhunta suka shiga zullo. Mutumin da ko kaɗan ba ta yi tsammanin ganinsa a wuri irin haka ba. Wai kuma shine take gani a gabanta. Da ƙyar ta ƙaƙalo murmushin dole, sannan ta harhaɗo haruffan sunansa ta kira tare da fargabar abin da zai fito daga bakinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki fursuna ne zan kula da ke, da sanda kika min nisa ba za na iya